Kaga nan layi, layi ne mai kyau. Duk sun gina kwatarsu sun gyaggyara. Shi gidan gashi, ka gan shi. Gashi nan yana da ƙofa har sutura. Ga lamban gida nan. Gashi nan location ne. Wannan antenna da za ka rinƙa gani antenna ce ta bakin titin nan na Kuntau, wanda ba shi da nisa da Kuntau. Yauwa, a gidan nan zamu. Ba shi da nisa da titi. Gashi nan mun shigo soron gida. Yauwa. Kaga nan toilet ne. Toilet ɗin da ya kamata ma ace biyu aka raba shi. Ka gan shi. Babban toilet ne. Public toilet kenan a cikin drive, a cikin wannan. Nan kuma tsakar gida ne muka shigo gashi. Gashi kuma akwai rijiya. Gashi nan ruwa zundum a ciki ka gan shi. Nan kuma shine falo. Ga falo ya sha tiles, ga kitchen. Ka gani ga cabinet nan ta ciki. Mutum idan zai zauna ba wai sai yayi wani abu ba. An riga an gama yin abin komai da komai. Gashi nan kuma an yi tiles a ƙasansa. Nan ventilation ne. Mashaya iska ta gida gashi. Kuma ga net nan an sa a sama. Yauwa. Nan ɗaki ne, tafki. Babban ɗaki. Gashi. Ɗaki ne babba. Gashi samansa kuma ya sha silin, ya sha fenti. Nan kuma taga ce, ventilation ne. Nan ma ɗaki ne. Gashi babban ɗaki. Masha Allah. Gashi. Nan ma kuma ventilation ne. Nan an sa net shi ma ventilation ne. Muka taho nan. Nan ma gashi nan kamar sitirin yake. Ɗan ƙaramin ɗaki ne yana da ƙofa ta waje. Yauwa. Yana da ƙofa ta waje. In ka ga dama za ka iya buɗewa kamar yadda ka ga na buɗe. Mutum ko baƙi zai iya buɗe musu sitirin ta waje su ɗan zauna a ciki. Yauwa. In muka koma ciki akwai toilet ban nuna maka ba. Gashi toilet na zama. Shine na ɗakunan nan guda biyu. Nan dai shine za ka iya fitowa. Ɗazu mun shiga.